Ga cikakkun labaran duniyar. Babbar kotun Najeriya da ke zamanta Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan mutane uku da ke da hannu a garkuwa da ɗalibai da malaman wata makaranta a can ƙaramar hukumar Orire na jihar Oyo, yayin harin da suka kai makarantansu a watan Mayun shekarar nan, gabanin nasarar sake wato sako su a makon farko na wannan watan. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
Zaman shari'ar bisa jagorancin mai shari'a Salim Ibrahim ya zartar da hukuncin kan mutane uku, wato Abdulrazak Umar da aka fi sani da Abu Khalifa, Gana Yunusa Musa da aka fi sani da Yunusa bin Musa, sannan Shamsu Adamu Sani mai inkiyar Abu Itisar, baya da dukkaninsu suka amsa tuhume-tuhumen ta'addanci 10 da aka karanto musu. A jiya Alhamis ne mutanen uku suka yi bayyanar farko a gaban kotu kwanaki 6 bayan gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigar da ƙararsu, wato a Juma'ar da ta gabata, wanda ke matsayin shari'ar 'yan ta'adda mafi sauri da aka yanke hukuncin ta a gaggauce. Zaman shari'ar ya kuma yi zargin cewa 'yan ta'addan uku, dukkaninsu daga karamar hukumar Suleja ta jihar Neja, sun haɗa kai da Muhammad Sani da Jibrin Muhammad Kana Ibrahim Kabab wajen sace tarin ɗalibai da malamai a tsakankanin watan Janairu zuwa Mayun shekarar nan. Haka zalika, Alkali Salim Ibrahim ya kuma yi zargin cewa 'yan ta'addan uku mambobi ne na Darussalam, wani sashe na ƙungiyar ta'addanci ta Jama'atu Ansarul Musulmi na fi Biladis Sudan da aka fi sani da Ansaru.
An gaida Azima. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da faɗaɗa rundunar sojin Najeriya daga shiyoyi 8 zuwa 12. Sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar ta ce matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Tinubu da ke yi na ƙarfafa tsarin tsaro da inganta ayyukan sojin Najeriya. Shugaba Tinubu ya kuma amince da ɗaukar ƙarin sojoji 28,000 tare da inganta walwalar jami'ai da kuma sayan muhimman kayayyakin yaƙi. To, taron ƙungiyar editocin kafafen yada labaran Najeriya ta gudanar da taro, wato taro masu ruwa da tsaki a jiya Alhamis a jihar Legas, inda ƙwararru suka tattauna kan rawar da kafafen yada labarai da hukumar zaɓe da kuma masu kada kuri'u za su taka wajen gudanar da zaɓuka masu karɓaɓɓu wato a ƙasar. Ga Nura Ado Suleiman da ƙarin bayani.
Taron ya gudana ne a daidai lokacin da ƙwararru ke gargaɗi a game da barazanar da 'yancin faɗin albarkacin baki ke fuskanta lokuta da dama a Najeriya. Batun da tsohon shugaban ƙungiyar editocin kafafen yada labaran ƙasar Mustapha Isa ya tsokaci a kai.
Duk shekara alƙaluma na nuna yadda kafafen yada labarai ke cikin ƙalubale, domin akwai 'yancin faɗin albarkacin baki. To amma mai yiwuwa ka rasa 'yancin bayan fitar da bayanai.
Yeah, there is freedom of speech, but you cannot guarantee your freedom after the speech.
Hamza Idris, mukaddashin babban editan jaridar Daily Trust kuma mataimaki ga shugaban ƙungiyar editocin na Najeriya, ya ce a ƙoƙarinsu na baiwa 'yancin faɗin albarkacin baki kariya, sun kafa kwamitin da suka ɗora wa alhakin kawo ƙarshen matsalar.
Maganar cyber crime ɗin nan, jami'an tsaro suna amfani da wannan dokoki wajen kama mutane. To mun yi wannan kwamiti har mun bayar da rahotonmu, mun kai wa shi ministan watsa labarai, wanda kuma ya yi alkawari shi ma zai yi amfani da ƙarfin da yake da shi a kai majalisa a gyara abin da zai gyaru.
To, taron ƙungiyar editocin Najeriya na bana dai ya gayyaci ɗalibai don gabatar da nasu shawarwarin, cikinsu kuma har da Adekunle Adeshina, ɗalibi daga tsangayar koyon aikin jarida ta jami'ar jihar Legas.
In any capacity that you find yourself, ensure you're holding
Ba ka buƙatar mukami don yi wa ƙasar ka hidima idan har za ka riƙe gaskiya da amana a duk yanayin da ka tsinci kanka. Mu guji ƙabilanci da kwaɗayin kuɗi yayin zaɓe. Ka tabbata ka zaɓi jagora a bisa cancanta kawai.
Based on the fact that they can serve the country right.
Nura Ado Suleiman, Lagos, RFI.
To, ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa Reporters Sans Frontières ta zargi gwamnatin sojin Burkina Faso da ɗaukar 'yan banga da ke kula da shafukan sada zumunta domin kawo rudani kan ayyukan 'yan jaridu a Burkina Faso. Arnaud Froger, shugaban sashen bincike na ƙungiyar ta Reporters Sans Frontières, yayin zantawa da RFI yana cewa.
Travaille sur deux axes principalement. D'abord la désinformation, contrer tous les narratifs.
Wannan runduna na aiki akan ginshiƙai guda biyu.
Na farko shine bayar da labarai da suka sha bamban da waɗanda ake da su, labaran da ke nuna goyon baya ga majalisar sojan ƙasar Burkina Faso. A wani lokaci ana amfani da hotuna waɗanda ba na asali ba. A mataki na biyu shine kai hari ta fuskar yanar gizo zuwa ga waɗanda ra'ayoyin suka bambanta da na majalisar sojin ƙasar. A wani lokaci za ka ci karo da wasu sunaye da ainihi suka bambanta da masu su, suke kuma amfani da sunayen wasu kafofin yaɗa labarai. A wata kafa ta manhajar WhatsApp mun gano wani mai ɗauke da sunan ministan tsaro na ƙasar. Zaka kuma ana fitar da wasu labarai da nufin ɓata wa wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasashen waje suna.
Donc de cette milice numérique, on a trouvé le numéro d'un ministre en exercice, en l'occurrence le ministre de la Défense.
Arnold Froja. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi gwamnatin sojin Niger da tsananta take 'yancin ɗan adam cikin shekaru 3 bayan ƙwace mulki.